Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na ce, lafiya? Ni na ɗauka ma an yi rasuwa ne. Sai ya ce ai maƙocina Malam Mujib ya aiko yanzu a kashe shi a Abuja. Da na kawo mai wanda suka fara haƙa gidan, to tun a lokacin da aka fara haƙa gidan ya fara faɗa da masu aiki. Idan ayi magana sai ya buga ƙirji ya ce, ka san ni wane ne? Ka san ni wane ne? Akwai wani ma'aikaci ma cewa kai Allah ne? Akwai ranar da ina zaune, ya dawo sai ya ce a kira ni. Da aka kira ni sai ya ce, Malam Mansur, na'am. Sai ya ce ginin shi yana tsagewa, kuma yana zargin daga cikin gidana ne aka yi aiki ana buga bango har ginin shi ya fara tsagewa.
Da na je wurin, wannan an bashi yana rashin maganin shi, wannan an bashi yana rashin maganin shi. So a lokacin na ce ma Alhaji Kabiru, Alhaji Kabiru ce, na ce da Allah ya haƙuri ne ƙaramin ku. Akwai abin da ba a zuwa so a faɗa a wurin ba. In na faɗa za a kamar na yi taking side. Da Allah let me go, zan ba mata na cefane. Na tashi na fita.
So baka zo nan ƙarasa sulhu?
A'a, da ni aka faɗa ba ƙarki da ni ba.
To duk an yi sulhu an daidaita haka ce ‘ya'ya ma suna rikici, ‘ya'ya ma aka ce kowa ya gaya ma ‘ya'yan shi don Allah a daina rikici. Rikici wato bai da amfani. Kuma balle a ce maƙwabta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wani na gadon wani, da an ce maƙwabci ya gaji maƙwabci. Saboda me? Saboda haka shari'a ta ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. Wannan abubuwa da ake wallahi ba
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku. Yau muna ɗauke da wani shiri ne na musamman wanda ya shafi zamantakewa. Ga masu bin addini irin na Musulunci, malamai sun sha karantar da mu cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin bayanansa na haƙƙin maƙwabci da maƙwabci, wato maƙwabtaka, har suna tunanin cewa maƙwabci zai iya gadon maƙwabci saboda haƙƙoƙi da ke ainihin tsakaninsu. To a wannan shiri da za mu kalla, za mu kalli yanda ainihin shaiɗan yake tasiri a wajen maƙwabta, wajen raba kawunansu, har ya kai ga maƙwabcin da maƙwabci abin bai tsaya a kansu ba, zai iya shafan matayensu, ‘'ya'yayensu da kuma wa'insu abubuwa. Rahoton da za mu kalla ya faru a cikin garin Kaduna ne, inda wani maƙwabci yake zargin maƙwabcinsa da ainihin takura shi da ainihin wa'insu abubuwa. Bari mu tafi ga yanda muka zanta da shi wanda ya kira taron 'yan jarida.
Akan to maganan na da tsawo. A zahirin gaskiya na riga shi zuwa nan anguwan. Na zo anguwan nan sama da shekara 3 kafin ya zo. Kuma a lokacin da ya zo bai fara sanin kowa anguwa ba, ni ya sani. Ni ya zo ya samu labarin me ke faruwa. A lokacin ƙarfe 6 na safe ma sai ya zo ya buga min ƙofa. In fito in ba shi labarin ga abin da ake ciki a anguwa. Har ya zo ya zamanto cewa ko ya samu gida ne sun yi canji da nan gidan maƙocina, sai ya zo ya fara maganan zai yi aiki. To har ga Allah na ɗauke shi mutum na kirki, babban mutum. Har ya zo da zai fara yin aiki, through hanya na aka zo aka fara rushe gidan, kusan ƙanina ne ma ya fara yin ginin. Ya fara yin ginin nashi. To da tafiya ta yi tafiya, na zo da shi har cikin gidana, har bayan gidana, kai har cikin falo na da ɗakin matana na sunna sai da na buɗe mai ya gani. Saboda na samu sabon maƙoci, domin a addini baƙonka aka ce annabinka. So ni baƙo ne a gare ni. Duk abin da ya kamata in yi na riga na yi. Da aka zo ya fara yin ginin shi, ni na kawo mai wa'anda ma suka fara haƙe gidan. Da na kawo mai wanda suka fara haƙe gidan, to tun a lokacin da aka fara haƙe gidan ya fara faɗa da masu aiki. Idan an yi magana sai ya buga ƙirji ya ce, ka san ni wane ne? Ka san ni wane ne? Akwai wani ma'aikaci ma cewa yayi kai Allah ne? Har ya nemi ya kwashi kayan shi ya tafi, ni na shiga tsakani na sulhunta su.
To bayan ya tare, me ya kawo kuma aka haihu a ragaya?
To da ya tare muna zaune lafiya. Akwai maƙocina ga gidan shi nan Malam Mujib. Gashi can ma yana aiki yana fasa duwatsu. Za mu tsaya da ni da shi a nan wurin mu yi fira, har su Alhaji Kabiru ga su nan sun zo sun san dukkan lafiya lau muke zaune da shi. To a hankali a hankali ana tafiya, sai na fara luran gaskiya abin da ake ciki akwai matsala. Domin me? Ina shago a zaune sai ya kira wayana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na ce lafiya? Ni na ɗauka ma an yi rasuwa ne. Sai ya ce ai maƙocina Malam Mujib Ya aiko yanzu a kashe shi a Abuja. So yana ma kan hanya ne zai tafi ofis ɗin commissioner IG na 'yan sanda ya yi report. Yana faɗa mu, na ce kai, gaskiya wannan abu yayi, ka yi ƙoƙari yanzu ka tafi wurin commissioner of police ne ko IG ne ya kira, ka je ka yi report. Yana ajiye waya, ban kira kowa ba sai babban yayan mu anguwa, Malam Kabiru Ringim. Na ce, Malam Kabiru, ka ji fa ga abin da mai shari'a ya ce, yanzu nan Mujib ya tura a kashe shi, assassin sun zo su assassinate ɗin shi da ƙyar ya sha. Alhaji Kabiru ya ce kai, to Allah ya kyauta. Akwai ranar da ina zaune, ya dawo sai ya ce a kira ni. Da aka kira ni sai ya ce, Malam Mansur, na sai ya ce ginin shi yana tsagewa, kuma yana zargin daga cikin gidana ne aka yi aiki ana buga bango har ginin shi ya fara tsagewa. Sai na ce a ni jikin bangon gidana babu wani abu sai TV, sai TV. Sanadiyan hakan ma sai na ce 'ya'yan shi su zo shiga su gani. A'a, na ce, ya ce ya shiga cikin gidan shi in gani. Na ce ni ba zan shiga ba, amma daga ƙarshe ni na shiga. Har ga Allah ban taɓa shiga ɗakin shi ba, da dai ake gini na shiga. Bayan gini da na zo, to 'ya'yan a nan wurin suke bani haƙuri. Kai in Ni a zahirin gaskiya na ga wani tsago, amma a lokacin masu yin ginin ma sai da suka ce, malam, kaga wannan irin ginin da ake nan gaba gidan nan zai fara tsagewa, saboda babu rodi, babu fila, kawai gini ne ya tafi haka.
Tsagon da ka shiga?
Wannan ta zo ta kau. To daga baya bayan nan sai zamanto yana gyaran gidan shi. Sai dama daga farko ya zo duk screening ɗin nan da aka yi da sama ya sa waye waye waye, ya mun magana zai shiga ya aiki. Haƙƙi na maƙwabtaka, ban ɗau wani abu ba, na ce a zo a shiga.
Wa ya fara yin wannan katanga? Kai ka gina?
Ni na gina katanga. Duk a anguwan nan, nan layin nan, ni na fara katanga. In ban da wannan katangan kafa ɗin, duk nan wurin ni na fara yin katanga. Da ya zo kawai babu shawara zai yi gini zai yi waye, kawai ce min yayi, dan a lokacin da na yi katangan, katakon da na sa na rumfa saboda rana mota na akan katangan take. Sai ya ce zan cire za a yi aiki. Ni ko sai na cire. Kawai sai na ga an zo an fara yin gini. Amma duk a lokacin ban ɗauki wani abu ba, wallahi tallahi na ɗauke menene maƙocina ne, baƙona ne, haƙƙin maƙwabtaka ta sa duk na manta da komai. To dai da ya fara faruwa nan baya bayan nan, yaron shi ne ya zo ya ce za a yi gyara, ɗana aka faɗawa. To kuma ɗana da aka faɗawa bai faɗa min ba, sai ya faɗa wa mama. Ni na ɗauka ma gidan kifi za a gyara. So sai daga baya sai babban ɗan shi ya zo ya same ni a nan wurin, Malam Mansur, da Allah ina so mu shigo mu yi gyara a nan. Da ya ce za su yi gyara, sai na ce gaskiya in ba dan kai Abba ina jin kunyan ka ɗa a gare shi, in dan shi ne ba zan bari ba. Saboda mene? So biyu a nan yayi attempting ya haɗa ni da bango, a guje ya tamun da ƙura. ‘Ya'yana sun gani, ɗan maƙocina nan wurin ya gani, in za a yi magana da shi yana nan wurin. Wani ce saboda abin da yake mun gaskiya ban jin daɗi. Mun kai wata 9 ni da shi ba ma magana, ko sallama ba ta, ko ya zo a mota ne ba zai mun phone ba, saboda ni ban isa ba, ni matsiyaci ne talaka. Abin da yake nunawa kenan ko. Amma haƙƙi maƙwabtaka ni ta sa duk ina bin shi. Sai na ce to shikenan, a zo a yi. Ni ai wallahi tallahi abin da na rabu da shi kenan. Amma fa kafin a zo sai da na faɗawa, don duk wani complaint ina da shi, ya ɗan fi jin maganan Alhaji Kabiru ne ban manan gurin. Na ce Alhaji, ai ga an ce za a zo a yi gyara a gidana fa, ni fa a zuciya na gaskiya ba zan bari ba. Saboda mene? Babu haƙƙin nan na maƙwabtaka da na extended. So in an zo ba za a yi ba. Ni haka na rabu da Alhaji Kabiru. Da aka zo za a yi gyara, Abba ya kira ni, ina ma gona a Burku ranar Lahadi irin wannan. Ya ce, Baban Khalifa, na'am, an zo za a yi gyara, akwai mota a wurin. Ya ce to shikenan, zan zo in cire mota. Ni ba na nan, amma babban ɗana baya nan, ƙanin shi zai zo ya cire mota a ja mota baya. Na ajiye waya na yi shiru kenan. Kawai sai gashi nan ya fito. Da ya fito sai ya zo ya samu Alhaji Kabiru a nan wurin. Sai aka kira ni, sai yake faɗa, ai an ce za a yi gyara, na ce ba zan bari ba, waye ya mutu, waye ya tashi, menene a cikin irin wannan maganganun. Ashe daga baya sai ya samu makocina ya zo ya samu Alhaji Kabiru ya ce na ce yayi gidan sama domin ya ringa leƙen matana. Ya zo ya ce wa Alhaji Kabiru ai na ce yayi gidan sama ya sa window, ai gashi nan ba shi da lafiya yana Kano, wai ina addu'an ya mutu. Shi ya samu barista wanda kuka gaisa da shi, ya ce ni Malam Mansur na tara barista, na ce barista babban ɓarawo ne. Dukkan ya bibbi yana nema ya tara Malam Mujib ya ce wai ni na ce.
Na rantse musu, that is a wurin sulhun nan magana kaɗan kaɗan ke fitowa a shi. Duk maganar nan da ake na cewa maƙoci na zai mutu yana waye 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 waye, ni ban sani ba. Amma sanadiyyar irin wannan abun da ta faru shine suke matan shi ta faɗa wa matana turuna. Na biyu su na faɗa musu fa ga abin da ake ciki, ni wallahi ban sani ba. Bayan ya bi ni da sheri, na zo ya ce dole sai an shiga gidana an yi aiki, dole sai an shiga gidana, kuma sai na cire wannan abin kifin domin ina cutar da ɗan shi, waye waye waye, katanga na gidana. Ya ce to shikenan. To bayan wannan mun fara ja, shi maƙocinmu nan sai suka ce gaskiya a zauna a nemo mu mu zaman sulhu, bai kamata maƙotaka ana haka ba. Aka kira mu, da mun fara yi a tsatsaye can, na ma fita ne na je karɓo taki gidan wani abokin kasuwanci na, zan kai gona. Sai kira ni ya ce, "Malam Mansur, an kira ku ƙarfe 10, ya kamata ku zo mu zauna." Na ce to shikenan. Ni har na fita zan tafi shago, sai na dawo. Da na dawo aka ce shi ya je ko asibiti ne ya je ya ga likita, amma ya ce zai join ɗinmu. Mun zo mun zauna nan, ga limamin mu nan, babban mu, baban mu a nan, shekarar shi 85, ga Alhaji Kabiru, ga barista, ga malam, akwai wani Malam Nuhu, shi ya tashi baya, baban Nuhu baya anguwa, amma ya haura shekara 75. Muka zo muka zauna a nan, na faɗa abin da ke zuciya na, ya faɗa abin da ke zuciyar shi. Can kawai I think 2 days back ne ko 4 days back, na dawo da daddare, kawai sai muka zo muka ga an pasting ɗin notice 72 hours in cire gidan kifi, in cire kaji da ke gidana. To a zuciya na ce zan cire abin da babu ne, in dai gidan kifi ne. To da a wannan lokacin fa mun samu sulhu tsakanina da mutanen anguwa kan cewa in cire gidan kifin, ya ce zai gyara wurin da sauransu, ya ce zai gyara da kanshi, ko ba haka ba? Duka hakan abin ta faru.
A wurin sulhun an ce ka cire gidan kifi.
Na'am.
Ka yarda da
Na yadda, na amince.
Ka cire?
Na cire, na cire kifin, sauran gidan kifin ne. Kaga da ba abin da ake muna, gashi yanzu ina magana yana ciki, ya turo ga ɗan shi na ya zo yana ɗaukan hoto, gashi na a baya, duk ku yi taking note. Aka ce in cire gidan kifi. Na zo a lokacin ma da za a ce in cire gidan kifi, ranar an yi samu settlement ɗin ni da mutane na ranan sati, ranar Lahadi irin wannan, a ranar satin da daddaren cire ruwa na cire, na cire. Na'am.
Kai, idan za ku zo ku ɗauke su, ku ɗauke shi, right ba ku ɗauke mu ba masu.
Ba dokan da yake ku.
Shi ya turo su, yana ciki, shi ya turo su. Wanda a ranar na cire kifi, kuma da na zo zan fita in tafi wurin neman kuɗi na, na gan shi a tsaye a nan wurin. Sai na ce mai, "Salamu alaikum." Ya ce sai an sa. Sai na ce mai ai na cire kifi. Har ya ce da wuri haka, ai ya ɗauka ma sai ranar Monday. Shikenan, ni dai na wuce, na gama issue ruwan kifi. To lokacin da aka zo aka sa 72 hours, ni ma turu wani sai na je KASUPDA. Da na je KASUPDA sai muka yi sallah, na ga DG, na hau na ga DG. Da DG ya ce, "Ah, ai mun zo magana ne game da SMC quarters." Sai na ce to, sai na faɗa ni abin da ke faruwa. Sai ya ce mu ai akwai bambanci tsakanin abin da shi ya faɗa, don magana da ya fara ma, kai me kai ka haɗa ka je kana faɗa da mai shari'a? Sai na ce ta zama dole ne, ta zama dole ne. Ya to shi abin da ya faɗa ba abin da na faɗa ba. Abin da DG ya faɗa, sai ya ce to ka je, zan ku je, zan zo ma in gane wa ido na. Na ce alhamdulillahi. So da na sako na samu yan KASUPDA masu aiki sun kasu uku. Na ce ai 72 hours ɗin ni fa shi ta nake tsoro. Sai suka ce ai tunda DG ya ce zai zo, ka tafi, babu wani abu.
To su ne suka zo suka cire wannan?
Eh to, wanda dai suka zo suka cire wani abun sun sa kayan KASUPDA, sun zo da mota na KASUPDA. Ina shigowa har suka tare ni a can, na bijire na biyo, wani ya bugo mun gora har an fasa min gaban mashin. A lokacin da na zo wannan abun an rushe shi.
To yanzu wani kira kake ga shi kwamishina?
Amma ina zuwa, akwai wa'insu shaida ne akan wanda suka rusa ko hotuna ko?
Na'am. Akwai bidiyo ɗinsu, komai da komai. Na kira KASUPDAn ma, sun ce su ba su ma ba da directive ba.
To wani kira kake ga shi shugaban KASUPDA a yanzu da kuma jami'an tsaro da kuma al'ummar jihar Kaduna?
Da aka buɗe sai aka ce Eh to, kira da nake yi shine a zo a bincika, domin su wanda suka zo suka yi wannan rushe, su sun ce daga government house ne aka turo su. Su sun ce daga government house ne.
To kira
To masu kallon mu, mun saurari ɓangare na farko na shi Malam Mansur, wanda yake shi ne ya kira taron 'yan jarida yake kokawa akan halin da ya shiga, kuma kun ji irin bayanan da ya yi har zuwa ga irin sulhun da aka yi. A cikin bidiyo ɗin za ku kalla baya can inda yake sanar da mu cewa ga 'ya'yan wanda yake magana a kai can sun fito suna ɗauka. To a nan dai An dai samu ɗan takaddama, amma daga baya dai kuma mun ci gaba da ainihin tattaunawa da su. Bayan mun ji ta Mansur ne, to sai muka ji ta maƙwabta, domin a bayanan Mansur ya nuna mana cewa an zauna an yi sulhu. Malamai na addini sun karantar da mu cewa a fassarar da suke da Hausa cewa Allah ya ce sulhu alkhairi ne, ma'ana akwai alkhairi a cikin sulhu. So now mun tattauna da maƙwabta da kuma waɗanda aka zauna zaman sulhun da su domin mu ji ta bakin su menene gaskiyar maganar cewa an yi wannan sulhu ɗin.
Salamu alaikum. Kabiru Ringim sunana.
Kai ne maƙocinsu?
Ni Ne maƙocinsu da su biyun. Kuma mu ne muka shiga ciki don a kawo ƙarshen abun, a yi maslaha a tsakani. Amma to our surprise, abu kuma sai yake dawowa bayan an yi an daidaita.
To wane yunƙuri za ku yi ganin kun sake shiga, tunda ai maƙwabtan juna ne, ba za ku bari ba? Wani yunƙuri za ku yi ga an sake shiga kuma an sake sulhuntawa, misali in zai yiwu?
Ya zama dole, tunda dama akwai wakilinmu, lauyan can, shi yake raka Mansur in za su je. Abubuwan da muka yadda a kai yana nan a cikin handset ɗinmu, kowa yana da shi.
Za ka iya recalling abubuwan da kuka yarda a kai?
Abu muhimmi na farko shine, tunda dama shi mai shari'a ƙorafinsa akan abin kiwon kifi ne. Yana shiga masa gida, yana lalata masa seepage, yana shiga mishi, a cire shi kuma a bashi dama ya shigo cikin gidan yayi gyaran katangar shi. Wannan abu biyun Mansur an sa shi ya yadda.
Kuna da tabbacin yayi?
Ya cire kifin dai, amma bai ruguje abin kifin ba, sai da mutanen nan suka zo suka shiga suka ruguje.
Amma dai kifi kun tabbatar ya cire?
Ya cire.
To yanzu baka ganin yanayi, tun daga har 'ya'ya suna yi, ya kamata a ce kun zauna da kowane ɓangare kun gaya musu muhimmancin zama lafiya ya fi zama ɗan sarki?
Zaman lafiya da juna ya zama dole, tunda dukkaninsu gidajensu ne. Da wani ne yake haya a tsakaninsu, zai iya cewa, "Kai, it's high time, ni bari in tashi in bar." To amma duk gidajensu ne. Kuma mu a addinin Musulunci sai ka yarda da cutar da maƙoci.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Mujib Yakubu. Ina zaune a number 14B SMC Quarters. Nan maƙoci da akwai gida ɗaya tsakanina da Magistrate Manir Sani, sannan gida biyu tsakanina da Malam Mansur, gida uku kuma tsakanina da Alhaji Kabiru Ringim.
To kana nan ran da aka zauna aka yi maslaha kan wannan batu na da aka yi?
Eh. Eh, ina nan. Ai dukkanmu ne aka kira, da chief imam namu, da deputy chief imam, da shi Alhaji Kabiru Ringim, so shi ne chairman na kwamitin na nan close ɗin, tunda gidajen guda 10 ne. So aka kira meeting, da ban niyyar zuwa ba. Aka ce a dole in zo tunda ina cikin close ɗin. Because of da na je wurin, wannan an bashi yana rashin maganin shi, wannan an bashi yana rashin maganin shi. So a lokacin na ce ma Alhaji Kabiru, Alhaji Kabiru ya ce, na ce da Allah ai haƙuri, ne ƙaramin ku. Akwai abin da ba a zuwa so a faɗa a wurin ba. In na faɗa za a kamar na yi taking side. Da Allah let me go, zan ba mata na cefane. Na tashi na fita.
So baka zauna an ƙarasa sulhu?
A'a, da ni aka fara amma ba ƙarke da ni ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Salisu Awal. A ranar wata Lahadi ne ko? Ran Lahadi an kira mu, mun yi sulhu a nan. Mun yi sulhu tsakanin shi mai shari'a da Alhaji Mansur.
Shi ne sunan mai shari'a?
Mai sunan shari'a, sunan shi Muhammad Munir. Kuma muka yi shari'a, muka ci nasara.
Kuka yi sulhu ne?
Muka yi sulhu, aka ce an daidaita. Sun shekara sun yi wajen wata 9 ba sa gaisuwa da juna. Suka yi sulhu, suka rungumi juna, suka gaisa. Aka ce to wannan abu insha Allahu ya mutu. Ya mutu. Babu sauran abun nan. Sun rungumi juna, sun yi shaking da hannu. Saboda haka sun daidaita, mu kuma muka ji daɗi, muka yi addu'a, muka tashi.
Ku shaida ne akan sun yi sulhu?
Mu shaida ne akan sun yi sulhu. To Duk an yi sulhu an daidaita, haka ce ‘'ya'ya ma suna rikici, ‘'ya'ya ma aka ce kowa ya gaya ma ‘'ya'yan shi don Allah a daina rikici. Rikici wato bai da amfani. Kuma balle a ce maƙwabta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wani na gadon wani, da an ce maƙwabci ya gaji maƙwabci. Saboda me? Saboda haka shari'a ta ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. Wannan abubuwa da ake, wallahi ba daidai ba ne.
To kamar yadda a cikin bayanan Mansur ya yi mana bayani cewa an je wajen su hukuman KASUPDA. To amma kafin nan mun yi ƙoƙari mun zanta da shi, mun nemi ganin wanda shi Mansur yake zargi, wato maƙwabcin nasa. To amma daga baya sai aka gaya mana asalin shi wannan ma ƙara da aka kai ba maƙwabcin ne ya kai ƙara ba, a'a, ɗan maƙwabcin ne ya kai ƙara. To saboda haka ba mu da hurumin da za mu yi magana da shi maƙwabcin tunda ba shi ya kai ƙara ba. Sai muka nemi ganin shi wannan bawan Allah da ake gani, wato Abba, shi ne ɗan maƙwabcin, kuma ya tabbatar mana cewa babu shakka shi ne ya kai complaint gurin hukuma, ma'ana KASUPDA da kuma 'yan sanda. To amma dai ya tabbatar mana shi ba zai ce komai ba saboda komai yana gurin hukuma. Mun nemi alfarman ya gaya mana cewa ya gaya mana yaya labarin yake, amma ya nuna cewa shi fa ba shi da abin da zai ce, ga kuma tabbacin abin da yake nuna mana akan cewa shi ba zai ce komai ba.
Abba, ni ne complainer a KASUPDA, ni ne complainer a State CID. Amma duk wani abin da na sani, magana na hannun hukuma, tana hannun KASUPDA, kuma tana hannun kotu, tana kuma hannun State CID.
Wace kotu?
Tana hannun kotu na nan, wani magistrate court na nan cikin gari, wurin kamar zaka ce yes, yau tarewar, yes. Magana tana hannun kotu kuma tana hannun kuma State CID. Yau ni ba abin da zan ci, duk wani abin da ake buƙata za a iya zuwa wurin su, su za su ba da.
Kun fara shiga kotu?
Ni ban fara shiga kotun ba.
Yaushe za a shiga kotu?
Wallahi ban sani ba, amma dai an ba ma hukuma, an ba ma 'yan sanda da su je su investigating akan abin da ke faruwa.
Kamar yadda na habarta muku ne, shi dai ɗan wannan bawan Allah ya ce ba zai ce komai ba, kuma kun ji ta bakin shi ya ce muna neman ƙarin bayani muna iya zuwa mu bincika. To wakilan namu ba su yi ƙasa a gwiwa ba, an je ainihin ofis ɗin KASUPDA domin jin ta ainihin bakin su, ga kuma abin da wakilin ainihin KASUPDA ya gaya mana.
Kamar yadda ka sani, sunana Nuhu Garba ɗan Ayamaka, kuma ni ne jami'in hulɗa da jama'a na wannan hukuma ta tsara birane da samar da ci gaba ta jihar Kaduna, wato KASUPDA. Wannan hukuma ta karɓi wannan ƙorafi, kuma yanzu haka ma da ka ganni daga tattaunawa kan wannan magana muke, wanda wannan hukuma gobe in Allah ya kai mu ta sa lokaci za ta je ta ga wannan guri da ake ƙorafi a kai.
Masu kallon mu, kun ji yanda wannan rahoto ya zo tun daga farkon magana da Mansur da ainihin maƙwabta wanda suka yi sulhu da kuma shi wanda ya kai ƙara, sannan kuma ga abin da ainihin hukumar KASUPDA suka ce. To mu a nan za mu yi kira ne ga kowane maƙwabci da maƙwabci, maƙwabta gaba ɗaya su yi ƙoƙari su riƙa cire shaiɗanin da yake kawo husuma tsakaninsu. Domin Bahaushe ya ce babu abin da ya fi zaman lafiya daɗi, in ji Bahaushe. Kuma haka ne, domin idan aka ce maka baka da zaman lafiya, to baka da kwanciyar hankali. To muna fata waƴannan bayin Allah da kuma waƴanda suke samun matsaloli a ko'ina, domin amfanin kawo wannan rahoto kenan, wanda suke samun matsaloli a ko'ina su yi ƙoƙari a samu sulhu. Kamar yadda na ce ne, malamai sun fassara mana kalmar Ƙur'ani da Hausa cewa sulhu alkhairi ne, ma'ana akwai alkhairi a cikin sulhu. To muna fata waƴannan bayin Allah za su yi ƙoƙari su kori shaiɗan da ke cikin tsakaninsu, a samu a ainihin a daidaita. Domin a lokacin da muke ɗaukar rahoton, wani daga cikin 'yan jarida yake ce min, "Salinga, waƴannan mutanen za su iya jin kunya nan gaba." Sai na ce mishi, "Me ya faru?" Sai ya ce ƙila wata daga cikin nan gidan da wani daga cikin nan gidan za su iya haɗuwa soyayya ya ƙullu tsakaninsu. Kuma irin wannan soyayyan ba yadda za a yi a raba saboda Allah ne ya abun nan. To ga uba da uba ba sa shiri, yaya kenan? To ka ga kuma 'ya'yansu dole kuma wannan soyayyar nasu ya zuwa ga aure. To sai na ce eh, to kuma Allah na iya yin komai. To kun ga wannan yana iya faruwa, kuma ya ma sha faruwa a ko'ina. Ƙila wanda yake kallon rahoton ne zai ce eh, Mu ma ya faru a ƙasarmu, ko ya faru a jiharmu, ko ya faru a maƙwabtanmu ko da makamantansu. Muna fata dai duk yanda za a yi kar a bari a sami rashin jituwa ya fi ƙarfin jituwa tsakanin al'umma. Da fatan Allah ya datar da mu. A madadin shi injiniya ɗinmu Abdulrashid Rabi'u Rigasa, sai kuma ɗalibai masu sanin makaman aiki da suka dabaibaye shi, nake cewa a kasance tare da Salinga TV, ana subscribing ɗin channels ɗinmu, ana sharing, ana commenting. Assalamu alaikum.
Salinga TV.
Salinga TV.
Hansi leka gidan kowa. Ku yi following ɗin mu a shafukan mu na Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, Telegram da WhatsApp channel.